Inna lillahi. Abinda ake gudu dai shine dai ya faru akan mahaifiyar fitaccen mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara, a daidai lokacin da 'yan bindiga suka yi awon gaba da ita. Kuma kazalika masu sauraro, za dai ku ji irin furcin da 'yan bindigan suke yi akan cewa suna buƙatar da a ba su kuɗi akalla sama da naira miliyan 900 a matsayin kuɗin fansa. Ha kuma zalika dai za ku ji yadda wani soja wadda ake kira da suna Adam Ashaka ya yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a raddi da kuma tsokaci akan kama mahaifiyar tashi da aka yi, da kuma irin kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito a baya yana yi akan cewa yanzu 'yan arewa suna godiya, kuma kazalika an samu gagarumin tsaro. Sai kuma gashi Allah ya saukar da abun kuma shi ma ya jarabce shi, wato 'yan bindiga suka yi awon gaba da mahaifiyar tashi. Daidai sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, don Allah bari dai mu fara sako muku bidiyon wannan sojan wato Adam Ashaka, ku ji irin martani da yawa Kahutu Rarara akan sace mahaifiyar tasa. Dan Allah za dai mu so dan Allah da ku tsaya domin sauraron shi har ƙarshe, ku ji irin kalaman da ya faɗa da kuma irin abubuwan da Rarayan ya faɗa baya, da kuma halin kunci da 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suke ciki, da kuma irin yadda ake zina da matan mutane domin su ci abinci.
Kina kallon wani ɗan maƙaryaci ya zo da ɗaga sai ya sha jinin yanzu ba ko da ma tana shirin burka kudu. Ƙarya ya faɗi ko ba ƙarya ya faɗi ba? Wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, su ke faɗin abin da ba yi ba.
Duk wanda ya ce wai 'yan arewa mu muna godiya da wannan mulki, to ya ja Allah ya isa ya karanta tabarra da kafa bakwai da alanta ya kafa ɗaya da niyyar ya tsine wa wanda ya ce muna godiya za a yi bakin mu.
Ke don ki je ki ciyar da 'ya'yan wannan wani irin 'ya'yan mu sun zama karuwai don dai su ci abinci. Mata sun zama mazinata don su ci abinci. Kana auren namiji bai da abin da zai baka. Masu kuɗin da su suke tabiyan matan talakawa, suna wulaƙanta su, suna amfani da su su ba su da abin da za su je su siya ma 'ya'yansu abinci. Wannan wace irin masifa ce, macen aure da auren ki. Namiji uku huɗu sai ya je ya amfani da ke don ki je ki ciyar da 'ya'yan. Wannan wani irin bala'i ne, ya za a yi ƙasar mu ta zauna lafiya, ya za a yi mu ga daidai? Shugabanni ko ina kun tattare, ko ina kun rage motsi, kun rage talaka motsi, an tare boda, an hana talaka noma, ina zai sa ƙarshe mutuwa ake so ya yi? Ai da kawai tattara talakawa kuka kwatsa masu wuta. Shi ne kawai sai ku mulki kanku da kanku. Abin ya wuce misali, ya wuce hankali, ya wuce duk tunanin mai tunani. In dai mutum na Allah ne yana tare da Ubangiji, wallahi ya san abin da yake, ya san abin nan ba Allah ne ya jefo shi ba. Wallahi tallahi shugabannin mu ne. Ƙasar da ba ma musulunci ga su suna jin daɗin rayuwarsu, bare mu da musulmai ne. Allah yana son musulunci, kalma ɗan ɗaya dalilin da Allah ba abin da Allah bai sauka mu ƙasar mu Najeriya, ya ba mu ruwa, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu jama'a, ya ba mu auratayya, ya ba mu ilimi. Me ake so Allah ya maka? Amma duka shugabannin mu sun zo sun tare, sun gama, sun kuma da hankali su ƙwace mu ƴancin mu da rayuwar mu. Duk inda wani wanda zai taimake mu ya ɗan motsa sai an tallafe shi, ya an kame shi. Duk abin da ake so Allah ya yi mana ƙasar mu Najeriya. Duk abin da ake so Allah ya mana ƙasar mu Najeriya. Inda ma ba su yarda da Allah ba, Allah ya ba su da halin su, ya ba su abin da suke so. Amma mun dukkan mu Allah haɗa mu da azzaluman shugabanni, ba sa tunanin yau wannan ɗan adam ya kwana cikin masifa, kawai daɗin da suke ji gani suke kowa ma ji yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina so zan ɗan yi tsokaci akan wayannan bidiyoyi da na ɗan yi playing.
Wato akwai abubuwan da dole ne ana magana a kansu, especially abin da ya shafi wayansu daga cikin mawaƙan Najeriya irin su Dauda Kahutu Rarara. Akwai abubuwan da dole ne ana gaya musu tunda su musulmai ne. Sannan magana na biyu kuma shine tunda su sun ɗauki waƙa sana'a, kuma sun ɗauki wannan waƙa ita ne hanyar cinsu da shansu da rayuwarsu. To ko da cikin waƙan a matsayinsu na musulmai ya kamata suna kishin addininsu, sannan kuma suna kishin al'ummarsu, tunda sun ɗauki waƙan sana'a. Ittifaƙan malamai, ayoyi, akwai ayoyin Ƙur'ani da hadisi da sauransu. Ni fahimta na waƙa haramun ne. Duk da akwai waɗansu daga cikin ɗalibai ilimin da suke fahimtar su waƙa ba haramun ba ne, amma ittifaƙan waƙa haramun ne. Idan kuma har waƙa haramun ne, kaga zai zama duk wanda ya samu kuɗi ta hanyar waƙa, duk wani alkhairi da zai yi zai zama bai da lada, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah shi mai tsarki ne kuma baya karɓar aiki mai tsarki. Wata aya ma cikin surar Maida Allah yake cewa inna Allah yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah only accepts the work of righteous people. Allah only accepts from those that are righteous, meaning Allah yana karɓa kawai a wurin wayanda suka kiyaye dokokin Allah, su ne wanda Allah yake karɓar ayyukansu. To abin da nake so da tsokaci a kai a game da wannan magana da shi Dauda Kahutu Rarara, kwanan nan ya yi wani waƙa na yabon mai gidan shi Tinubu, yana cewa wai Arewa na godiya. Na ji wani yaron shi yana maganganu akan an yi wa Arewa minista ne da sauransu. Shi yasa na play, duk da dai wasu suna ta tsine mara a social media. Mutane sun tsitsine kuma ina da yaƙinin ya ji. Mutane sun tsitsine halin da Arewa suke ciki ko Najeriya da ke ciki, amma Arewa sun fi shiga cikin halin masifa da bala'i a wannan mulki tun lokacin da aka cire subsidy zuwa yanzu. Babu wanda suke shan wahala irin Arewa saboda talauci da rashin aikin yi da jahilci. Wallahi ya fi yawanci a arewacin Najeriya. Idan na ce jahilci, ina nufin rashin sanin muna ba kalan. In fact, for example, muna fama da insecurity. Arewa da muke fama da insecurity suka tsira Zamfara yanzu, irin Fulanin jejin nan, iya jahilci ya ƙara wannan wurin. Mutane suna kiran su musulmai, ba san addini ba, ba ka mutum ya na bai taɓa wani irin karatu a rayuwar shi. To muna rayuwa a cikin irin waɗannan mutanen. So irin wannan masifan da waɗansu suke ciki, sannan a samu wani mawaƙi yana yi waƙa yana gaya wa Tinubu wayan Arewa suna godiya. Abin da Rarara bai burge ni ba, da Turanci ya kamata ka yi waƙa nan ba da Hausa ba, saboda Tinubu ba da Hausa, kai da Turanci in ka isa. Abu na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa imanin ɗayan ku baya cika hatta yuhibba akihi ma yuhibbu li nafsi, har ya so wa ɗan uwan shi abin da ya so wa kanshi. Yadda ƴan Arewa suke cikin masifa, duk kuɗin da kake samu dole ka huta Rarara. Ya kamata in ma za ka yi waƙan, tun da ka ce sana'a ce, ka yi magana akan gafa halin da ƴan Arewa suke ciki. Wani hadisi ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa al-mu'min lil mu'mini kal bunyan. Shi fa mumini da mumini kamar katanga ne guda ɗaya. Tun da yanzu 95 ko 85% of musulman da muke zuwa ne suna cikin masifa, kai dai kana cikin jin daɗi. Ya kamata ka nuna kai ma kana cikin damuwa, ba kai ba ta farin ciki ko ne ba. Innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wata aya suratul Tauba Allah yake cewa wal mu'minina wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Kaga mumini da mu'mina suna nan ne kamar ƴan uwan juna. To amma kai saboda ka zama karen ɗan farauta, Rarara, kai karen ɗan farauta ne. Wallahi, I'm sorry to use this word, ban taɓa yin magana ba, amma kai karen ɗan farauta ne. Idan aka ce kare, karen ɗan farauta, kowa san me ake nufi da wannan kalmar. Karen karnukan ɗan farauta su ne wanda zai je yana biyan buƙatar mai gidan shi ne kawai. Burin shi nan in aka je farauta kare je sha wahala ya kamo abu ya kawo mai gidan shi. To kai burinka shine ka faranta wa masu gidanka, wannan shine babban illanka, ba wai burinka al'ummarka wacce kake rayuwa a cikin su. Ko in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowaye, it's not your own business. Kada kuma wani ya ce na kira Rarara da kare ya juya min magana na, ko ya ce Allah da karramna bani Adama. No, ba haka abun yake ba. Wata aya Allah ya ce wa laqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ya Allah ya ce ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun.
Kuma Allah ya ce wa'insu mutane ula'ika suna nan kal an'am, kamar dabbobi, ula'ika humul gafilun. Allah ya ce sun mafi dabbobi gafala. To mutum yana zama mai daraja ne, mai kima a lokacin da ya tsare dokokin Allah. Amma duk lokacin da mutum ya zama ɗan iska ya fanɗare, to wannan mutumin wallahi wanda dabba a kan shi. That is the reality. Shi yasa wata aya ba wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turab. Ranar wani yara na ko wani daga cikin kafirai wanda Allah ya ce wa dabbobi su koma da za da su wani kafirai suna roƙon Allah ba mai yadda su ƙasa. Allah ba mai saboda suna neman Allah ya yi da dabbobi da su, amma Allah ba zai ba. Saboda haka a matsayinka na ɗan adam kana zama mai daraja ne, mai kima a lokacin da ka bi Allah. Wallahi a lokacin da ka bi Allah, wallahi akwai lokacin da zaka nema Allah ya baka matsayin dabba, amma Allah ba zai baka ba. To saboda haka kiran da nake yi da shi Dauda Kahutu Rarara da wa'insu mawaƙa, tun da kun ce waƙa sana'a ne ma, in za ku waƙan ma kuna kishin al'umman, kuna kishin addinin. Tun da aka halicci Najeriya ba taɓa lokacin da mutane suka shiga masifa da bala'i irin wannan lokacin ba. Kuma babu wani wanda ya isa in dai mutum yana tsoron Allah a yanzu ka ce in Najeriya suna cikin lafiya, yanzu ku ji bayanin da matan nan ta kuma wallahi tallahi gaskiya ana zina da mutane suna ji, mata ƴan mata suna zina.
Masu sauraro, wannan dai kun ji kaɗan kenan daga cikin irin furcin da wato sojan nan wanda ya kira da suna Adam Ashaka, inda da ya tsokaci akan yin awon gaba da 'yan bindiga suka yi da mahaifiyar fitaccen mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara. Kun dai ji irin furcin da ya da kuma tsokaci da ya yi. Shin masu sauraro, kun ku menene naku ra'ayoyin akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma yin awon gaba da 'yan bindiga da suka yi da mahaifiyar tasa? Da dai wasu gani suke fa ai duk irin kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake aibawa mahaifiyar tashi bace ta yi, don haka bai kamata al'umma da dama su fito su dinga zage-zage da kuma nuna farin ciki da kuma jin daɗi domin an yi awon gaba da mahaifiyar tasa ba. Wanda har Aisha Humaira ita ma ta fito ta yi tsokaci da kuma jan hankali akan mutane su guji munanan kalamai akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma mahaifiyar tasa. Sai dai wasu kuma gani suke fa to me yasa shi ma lokacin da iyayen al'umma da dama da kuma iyalan mutane da dama suke hannun 'yan bindiga ya fito yake tsokaci akan cewa ai an samu tsaro a ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika Tinubu ba ƙaramin ƙoƙari ba, har ma ya rangado waƙa mai taken 'yan arewa na godiya, wanda wannan waƙar da kuma kalaman da Rarayan yayi ya ƙara ba mutane haushi a wancan lokacin ma aka ta cece kuce da kuma zage-zage. Sai kuma gashi Allah ya faɗa masa da ƙaddara, 'yan bindiga suka zo suka yi awon gaba da mahaifiyar tasa. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka kuɓutar da mahaifiyar tasa cikin kwanciyar hankali da kuma lafiya. Ya Allah Ubangiji Allah, ina roƙonka Allah duk sauran al'ummar da suke hannun 'yan bindiga Allah ka ba su nasarar kuɓuta. Kuma ya Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka kawo mana ƙarshen 'yan bindiga da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a ƙasar ta Najeriya da kuma yankin Afirka ma baki ɗaya.